Haka yake, masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suka faru a Najeriya, suke faruwa da kuma hasashen ma waɗanda za su faru a nan gaba. Za ku kasance tare da ni Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau rana ce ta Talata, kuma jajiberin ranar 'yancin kan Najeriya, wato 1 ga watan Oktoba, wanda a gobe Laraba za ta kasance a wato shekara 65 da samun 'yancin kai da Turawan mulkin mallaka na Burtaniya suka miƙa wa Najeriya mulkin a kai. To tun daga lokacin kuma ake ta bukukuwa kowace shekara har zuwa wannan a shekara, wanda a gobe a 'yan Najeriya za su shaida wannan rana. Kuma domin a wato tabbatar da ko kuma taya 'yan Najeriya murnar wannan rana, a jajiberi muka tari a ranar domin mu yi duba tare da waiwaye akan ita wannan rana ta samun 'yancin kan Najeriya. Shin da gaske an samu 'yancin kan? Sa'annan Najeriya gaba take ci ko baya? Duka waɗannan wasu tambayoyi ne da ya daɗe a zukata da bakunan 'yan Najeriya da ake tofa albarkacin baki. Ko a wannan shekara ma ana ta tafka muhawara akan cewa ko Najeriya ta samu 'yancin kai ko a'a. To domin tattauna akan wannan mun gayyaci dattijon Arewa, ko in ce ɗaya daga cikin dattawan Arewa, kuma shine Turakin Kagara, wanda ya ga jiya ya ga yau, kuma muna fata ma ya ga gobe. A sannan kuma tsohon ma'aikacin gwamnati ne wanda za mu ce ya kalli kusan kowane ɓangare. Sannan ma an yi wannan 'yancin kan ma a yana raye, ko in ce ya fara ko da wayansa aka samu wannan 'yancin kai. Wato Alhaji Ahmad Adamu Kagara, wanda shine yau bakon namu. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla, kamar yadda na faɗa a shimfiɗar wannan shiri, kaga jiya kaga yau, kuma muna fata ka ga gobe da izinin Allah. A matsayinka na tsohon ma'aikacin gwamnati wanda ka yi ritaya, a kaga abubuwa da yawa, amma tambayar da zan fara yi maka shine, ko in ce bari ma in fara da maka barka da samun yancin kan Najeriya a shekaru 65.
Na amsa.
To madalla, mu dai ba ma raye a lokacin da aka samu yancin kan. Shin Najeriya ta samu yancin kai kuwa?
Eh to, za ka kalle shi ta fanni biyu ne. An samu yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka, colonial masters kenan. Sun ba mu 'yanci, an yi buki, an yi farin ciki, an yi murna. To amma abin bakin ciki, da 'yan ƙasa suka zo suna mulkin, mulki ya komo hannunmu mu 'yan ƙasa da sauransu, maimakon mu ga ci gaba bisa gaskiya, fi sabilillahi, babu.
Ba ci gaba.
Babu.
Na san kuna yara, watakila ko ka shiga firamare a lokacin ko ana shirin shiga lokacin da aka samu 'yancin kai. Kana iya tuna wani abu a lokacin?
Oh, zan tuna sosai. An dai samu 'yancin kai ina da shekara 6, 1960. So ba 61 na fara primary 1. To abin gwanin ban sha'awa, ko don population na kasan ba yawa ne, amma za ka je primary school abinka hankalinka kwance, 'yan littafai da sauransu, babu matsalan school fees da sauransu. Kusan kome ina jin gwamnati ke providing nashi. To balantana ni by 1961 mahaifina sai ya samu aiki a Northern Regional Government. To kaga mafarin barin Kagara kenan.
Zuwa Kaduna.
Mahaifana zuwa wurare daban-daban.
Wurare daban-daban.
Mun fara da Kaduna. Ban yi primary a nan ba.
Shi ma mahaifin naka ma'aikacin gwamnati?
Ma'aikaci ne, ya samu aiki a Ministry of Health na Northern Nigeria.
Dama likita ne ko?
Na lokacin.
Na lokacin, haka.
So ya samu aiki a Ministry of Health a Kaduna. Daga nan his first place of posting shine Sokoto. A Sokoto mun yi 2 years, na yi primary school a can. Still Abubuwa na tafiya yadda suka kamata.
Ya Kamata, eh.
Babu wani matsi, babu abin.
Lokacin Sardauna ne ma premier.
Eh, ba kashe Sardauna ba lokacin.
Haka ne.
Daga Sokoto sai Jos. Nan ma na yi primary school, na yi Ahmadu Arabi Islamiyya Primary School. Shi ma komi na tafiya, ba matsi, ba wahala.
Ba komai, eh.
Ya kaka je kawai, malamai suna koyarwa fi sabilillahi, babu wani abin damuwa. Daga nan sai Katsina. Katsina ba haka nan. Na yi Gobarau Primary School. Muna zuwa, komi yanda yake tun daga Sokoto nan Jos, Katsina, duka komi daidai ne.
haka abin yake.
Babu wani damuwa yaushe school
To a ina ya yi ritaya shi kuma a ƙarshe?
Da aka yi Niger State 1976, muka baro Northwest kenan,
Lokacin mu ma Bauchi mun samu jiha a lokacin.
abin nan, Da suka dawo ba su fi 2 months ba sai Allah ya ɗauki ransu, da shi da secretary to the state, to the military government lokacin Na Niger, Alhaji Abdulkarim Lafene.
Oh, na Niger. Allahu Akbar.
Tare suka yi motor accident, sai
Allahu Akbar.
Allah ya ɗauki ransu at the same time.
Allah ya ji kansa. Kamar kana iya tuna ziyarce-ziyarcen da Sardauna ya yi a lokacin? Za mu ga ana cewa duk jihar da zai je ana shirya tarba da jawaban da suke.
Na Sokoton ne ma zan fi tunawa, ina primary 2. Wato in zai zo kullum nakan tuna hanyar Gusau, Sokoto to Gusau, nan akan tura mu mai layi da
Da tutoci a hannu.
To abubuwan da muke faɗi ne a lokacin ba zan tuna ba, amma certainly har ya zo ya wuce yana waving mutane ya shiga gari, sannan mu kuma a kwashe mu koma makaranta.
Allah sarki, ku wuce makaranta,
Amma certainly nikan tuna.
Haka ne. A lokacin da Najeriya ta shiga cikin kaduwa da jimami na wannan juyin mulki na farko, wanda shine ya yi ajalin su waɗannan manya-manyan jagorori na arewa na ma Najeriya a lokacin, don har da shi Sir Abubakar Tafawa Balewa. Kamar kana iya tuna lokacin kana da shekara 12 a lissafin da
65, 66 muna Makurdi.
To.
To a lokacin aka kashe su Sardauna. Abinda zan iya tunawa kaɗan ne, tunda kaga Makurdi yana da ɗan nisa daga center of activities na Kaduna.
haka gaskiya Don a lokacin ana ma eto Kaduna can kuma Iko. Firimiya na Kaduna, shi kuma Tafawa Balewa,
Balewa wannan mutum bai san komai sai abin da ya karanta Amma Kaduna da yake arewa ce, an ɗan samu labarai ko wajen iyaye in ji suna faɗi ko wani abin da ya faru a Kaduna.
ya karanta kawai. Haka ne, gaskiya ne. To kamar wannan rashi da aka yi, duk da na san ana cewa a lokacin da shi Sardauna ke raye akwai masu ganin cewa ba a akwai 'yan adawa, musamman su Malam Aminu Kano, wanda suke kalubalantar gwamnatin. To amma daga bisani kuma bayan an kashe shi kuma sai ya zama Sardauna ya zama abin yabo. Kamar a da ana ganin kurakuran da gwamnatinsa take yi a lokacin?
Eh, wato ko da yake muna yara, ni abin da zan iya cewa shine wato aiko shi Aminu Kano ɗan siyasa ne cikakke wanda yake ko a gidan mahaifinsa ya san ɗakin mahaifin shi. Ai sukan yi abin da suke yi a kan drum.
Amma in suka koma,
da daddare suka koma ana protecting interest na arewa.
Haka ne, gaskiya ne.
Ni kaga die hard supporter ne na Sardauna, so babu wani wanda zai iya har gobe ba wanda zai iya faɗin wani abu na ɓatanci game da Sardauna.
A lokacin. Ga Sardauna.
Don tun da muka rasa shi har yanzu ba mu samu shugaba jigo wanda yake tsayayye Kamar Sardauna ba.
Ya kamar sa ba.
So saboda haka wani ya ce Sardauna kaza, wani duk ni na ɗauka shaidi ne na siyasa na lokacin. Don dole in kana siyasa za ka samu waɗanda za su soki lamarinka.
sai an Haka ne.
Kawai abin da na ɗauka kenan.
To tun daga wannan lokaci sojoji suka karɓe mulki a Najeriya har sai lokacin da aka zaɓi Alhaji Shehu Shagari. Kamar a hakan ma za a ce duk gwamnatin da ta zo bayan ta Sardauna dai wacce ta fi kyau?
To ai Tun da muka rasa su Sardauna, na ga maka, sai dai a ce an yi gwamnati. Ai taɓarɓarewan gwamnati is gradual. Daga wani ya zo ya wajen shekaru 9 ne yana ji yana mulki. Kasan shi ma da nashi irin salon mulki, dattijo na bai da saurin mushi, bai da zuciya da zai ce with immediate effect da sauransu. To amma dai akwai weaknesses nashi. You see, in kai jami'in mulki ne.
Wato akwai rauni
Yawa, in kai jami'in mulki ne, akan so once in a while ka ɗan zunguri wancan, ka don dai mutane su zama da kuzari, suna abin yadda ya kamata. To shi ya yi shiru kawai, ya bar gwamnonin shi tun da ya hau suka hau, ba wani wanda aka yi ma transfer, ba wani abin da ya kawo mashi bakin jini kenan. Sai aka kamar ya bar su for personal interest ne, akwai wani abu da suke mashi.
Ba canji, ba saukewa,
ba su. Mu zuwa can da muna da Police Commissioner Usman Faruk.
Haka, dan Gombe ne ma.
Duk dai ga su nan gwamnoni su Audu Bako a Kano. To sai aka ga kawai don me zai bar mutane tun da aka naɗa su, babu wanda aka mako yi ma transfer a ce an kai shi wani wuri.
Amma an fara haƙo arzikin man fetur a lokacin.
Eh, ƙwarai ƙwarai, don daidai gwargwado waɗannan mutanen sun saura da kishi. Ko shi Gowon ɗin ya san tunda da shi su Sardauna, ministocin Sardauna, na tuna a lokacin suka zazzaga colleges suna zuga yaran su shiga soja. Yes, akwai story wanda aka ce ya je Gowon shi ya je Bidda da kayan shi na soja da komi, ya ce masu akwai prospect a aikin soja, yara kenan ake abin nan. To gashi a Bidda alone an samu janar sun kai shida ko bakwai.
Gaskiya, su Baban Gida.
Su Baban Gida, su Abdulsalami, su Sani Sami.
Mamman Batsa. Oh, har Sani Sami lokacin.
A su Batsa, su akwai gudan nan.
Kanar Sani Bello.
Da Sani Bello duka ka gani. Duka wannan lokacin da shi aka yi ta zagawa. To kaga wanda ya ga wannan transformation, ya ga aikin da ya yi, ga yaran sun taso da sauransu, dole ka san a ce lallai yana da kishin Arewa.
Gaskiya ne.
So ga ya yi irin nashi da aka zo. To dama tsiyan shi mulki in ka taba shi ka san daɗin.
Eh, ka san daɗinsa kuma. To an samu
kuma wani ya ga maka wani abin nan. Sai aka ba Shagari, ya zo don taba shekara 4, Second Republic.
Eh, Second Republic.
Ya ci zaɓe, zai koma second tenure nashi.
Amma zan so kafin mu je ga Shagari ɗin mu kalli Janar Murtala, wanda shi ma kashe shi aka yi kuma a karagar mulki a lokacin, sai ya zama kamar Arewa tana fuskantar irin waɗannan ƙalubale.
Baka bi shi daki daki sequential ba.
daki Eh, to
shi Murtala 76.
Eh, to daga Yakubu Gowon ne.
daga haka ne, okay, na
Yawa.
Okay, saboda wannan sassauci.
Mun tsallake Ironsi ne a can ba.
Saboda wannan sassauci na shi Gowon, sai manyan hafsoshin sojoji abin ya husata su. Ko da yake akwai wasu abu a ɓoye wanda sai ka yi karatu wurin namu na political science da general administration za ka ɗan ɗago su. Kaga lokacin da yake mulki akwai da bambanci tsakanin sojojin da suka je filin daga suka yi Biafra da su masu mulki a Lagos, sojojin.
Na gane.
Don a lokacin ka tuna har Gowon ya aure, aka yi bukukuwa, sojoji na sai da ya bari ana mutuwa a filin daga, shi zai zo.
Ya fara bukukuwan auren nasa.
Sai aka nuna kaman rashin damuwa ne.
Oh, ana bakin daga, kai kuma kana hidimar aure. Oh, to na
gane. Kuma ya zo yana abin nan da sauransu. To irin waɗannan abubuwan da wannan na farko da na faɗi, rashin canza gwamnonin nan, irin su dai waɗannan abubuwan sai sa
Su Murtala ɗin, su TY Danjuma.
Wanda ma yi leading abin, wanda in ba da shi ba ko din ba zai succeeding ba, shi ne Joe Garba, shi ne commander na Brigade of Guard. To yana cikin prime movers ɗin da su General Yar'Adua da wani Somebody Abdullahi.
Ai, to.
Su ne prime movers, suka yi ta shiga da fita na a tabbatar da
cewa an juya Gowon.
An yi abin nan. Kuma lokacin irin su TY ba su a gwamnatin su Murtala, quietly suka san yadda suka gaya masu cewa ga manufanmu, za mu yi kaza, da Allah kar ku sa baki. Yadda muka ji sun samu assurance, ku je ku yi abinku.
Eh, ba ruwanmu.
Mu ba ruwanmu. Kuma we will make sure ba wanda ya kashe ku.
Ah, amma ba sa ciki.
A ba sa ciki.
Eh, na gane.
Ba sa ciki, don ka san failure a coup making shine kashe mutum.
kuma a kashe
To amma sun ba su assurance, we make sure yawa,
ko kun yi failing, to ba za mu tabbatar ba a kashe ku ba.
Muka ji kenan a some of the littafan da muka karanta.
Haka ne, gaskiya ne. To mu je jamhuriya ta biyu din ta Shagari.
Ok, ta Shagari. To Shagari, ka san da aka kashe Murtala, Obasanjo ne taking over.
Eh, haka ne.
To ba zan faɗi abin da ake cewa game da shi ba, suna cewa ya karɓa yana sauri, yana Allah Allah Ya mika mulki.
ne ya mika mulki. Kila ko ya ga abin da ya faru ga Murtala.
Sai abin nan ya yi abin nan transition timetable din shi, aka tabi daki daki har aka kai ga maganar miƙa ma Mulki.
mulki ga Shagari. Shekara 2 kenan aka ɗauka daga kashe Murtala.
Kashe Murtala, 79 suka mika.
Eh, a kusan uku ma.
Yawa.
Eh, kusan uku.
Aka ba cikin transition din ne formation na political parties, menene menene, duk da yana ciki.
Haka ne.
Da aka yi su NPN da na ko UPN ne gudan na kasan Yarbawa da political parties irin
Akwai GNPP ma kuma ga PRP ma lokacin kuma tana nan.
Aka yi recognizing ɗinsu, aka yi musu rajista, suka fara campaign, NPN ta ci. To
Ya kada wannan Obafemi Awolowo na wannan jam'iyyar ta UPN da kake magana.
UPN. To da aka yi Shagari ya ci, ya soma mulkin shi, za a ce lafiya lau.
Eh, na.
To but already kamar yadda na ce maka, in mutum ya taɓa mulki da wuya ka yi dissuading na shi ka yawa. To ana nan suna ta tafiya, sai aka dinga samun intelligence report, particularly Umaru Dikko. San shi,
Ministan sufuri.
Aka ce ya ji kamar fa sojojin nan na motsawa, suna abin nan. To shi kuma da yake shahararren mutum ne shi Dikko, shi ma sai ƙoƙari ya yi checkmating sojojin.
Eh, ko a musu ritaya ko wani
abu irin waɗannan. To bai san sun fi shi shiri kuma da sanin duniyar nan ba.
shiri
Kuma wani mistake da aka ce shi
Shagari
Shagari ya yi, wato zagaye kan shi da waɗanda ya ɗauka na gida ne. Kaga brigade of guard ɗin shi akwai Khalil, ɗan Kebbi State ne. Colonel Khalil ɗan, sannan Chief of Army Staff ɗan Niger, Wushishi.
Ko Bello Khalil ne ko akwai Bello Khalil, haka, haka ɗan Kebbi ne.
Bello Sai je General Wushishi aka ba shi Chief of Army Staff da sauransu. To kaga sai yana gani, ah, ai to kafin kuma na kusa
Tun da yan arewa ne da na kusa, ba damuwa.
Zai yi wuya a yi penetrating. To bai san sojoji abin da suke kira esprit de corps ɗinsu ya fi ƙarfin dangantaka na jini ma.
Sun ɗauki wannan abu da muhimmanci.
Da muhimmanci, esprit de corps. So suka sayan da suka yi abin nan.
Suka juya shi.
Suka wannan juyin mulki successfully. Ina jin ba a sha jini ba sai unfortunate death of shi Colonel Ibrahim Bako, wanda aka kashe a nan Abuja.
Oh, to, na'am. To kamar yaya kake ganin yanayin juyin mulkin sojojinmu na arewa da waɗancan na kudu, bambanci? Don kamar yanzu da kace ba a sha jini ba, mun ga yadda aka kashe su Sardauna a juyin mulki na farko, amma an juya Gowon ba a taɓa shi ba. Sannan Murtala sun kashe shi, amma an yi juyin mulkin Shagari Da na Babangi da na Buhari duk ba a yi kisa.
Eh, tufa in ka banni zan ce abu biyu ya sa.
To na.
Na farko, ba kurciya, sun fara zama mature sosai a aikin soja.
To na gane.
Na biyu kuma sun riga sun kware, sun mamaye.
Oh, babu wahala wajen, babu kalubalen da zai
Yawa, saboda don mu ne, ka gane.
To ba dalilin a yi ta kisa kuma.
Yawa, to don abin da ya sa ya kurje, kaga waɗanda suka yi na farko na kashe su Sardauna da Yara ne, majors.
Akwai ƙuruciya. Eh, haka ne.
Kansu na zafi. In fa sun kira ma abin da suka yi revolution ne. Ba ordinary Ko da yake suna cewa sun yi da kyakkyawan nufi ne, suna son Najeriya ta gyaru.
To.
To what abin da ya bata musu al'amari shine kashe-kashen da aka yi.
Duk yan arewa ne.
Sai ya zama na 80 to 90% 'yan arewa ne.
Ah, to ai
Banda Akintola, premier na Western Region, an kashe Brigadier General wannan a Kaduna, commander na Second Brigade ne ko First Brigade Kaduna, Ademulegun sunan shi, an kashe shi. Sai wa Shodeinde shi ma a Defense Academy lokacin. So 'yan kudun kaɗan ne.
Ba su da yawa.
Ba su da yawa a sojan. A farar hulan ma ban yi tsammanin an kashe ba 'yan kudu zan ce ba, iyamuran kaɗan ne. Tun da an taɓo Yarbawa, both a civilian nasu da sojojinsu, an kashe na kashewa. Amma waɗanda suka fi jin jiki mu ne 'yan arewa.
Yan arewa kuma manya ba
Manya, banda Sardauna wanda muke ji da shi, wanda saboda son arewa da yake da shi, shi ya sa fatin shi ta ci, bai koma Lagos ba, sai ya aika da Tafawa Balewa, his deputy, ya ce kai ka je can. Ba ka ba Sardauna ne da shi ne prime minister. Ya ce a'a, ba wanda zai raba shi da mutanen shi arewa. Yawa, to kaga da shi da Tafawa Balewan duk manyanmu ne. Kaga nan da nan aka buge su. Yawa, kuma kisan gilla na wulakanci.
Kisan gilla, Gaskiya ne.
Sannan a sojan akwai shi Brigadier General Mai Malari.
Oh, Mai Malari. Haka ne,
wanda da shi muke zaton shi za a ba chief of army staff ba, amma saboda sanin ya kamata da adalci na Tafawa Balewa, ya hana shi, ya ba Ironsi.
Ai, to.
Aka kashe Colonel Kuru Muhammad.
Eh, Kuru Muhammad.
Aka kashe Colonel Abogo Largema. Sannan akwai soja da su huɗu aka kashe. Sannan aka kashe James Yakubu Pam.
Dan Plateau ɗin nan ko?
Dan Plateau.
Eh, haka ne.
An kawo shi yana adjutant na Nigerian Army. To kaga waɗannan kuma duka ba wanda aka yi mai kisa mai kyau.
Allah, duk na gilla ne.
Kisan wulakanci. Kamar Largema shine commander na First Battalion da ke Ibadan. An kira su meeting ne da tsakan dare, su Yamuran da suka yi plotting kuɗi. Lokacin a koyi hotel ba telefon ɗaki ɗaki, kama a corridor ne. In an bugo maka sai a ga maka, sai ka fito a karɓa.
Sai ka fito ka
An ce yana da phone call, ya zo ya ɗauka kawai, aka yi mai abin da aka yi mai.
Inna lillahi.
Sannan aka ce aka ta jan gawan shi A ƙasa har aka saukar da shi.
A ƙasa. Shi ma Tafawa Balewan an ce an yi ta jan gawansa.
Nashi ma ya wulakanci can, don da kasan an iske shi ne a abin nan.
Ƙwarai ko.
Aka ce kama a jingina a jikin itace haka na wasu sun ce a shallow grave. To kaga duk irin waɗannan abubuwan shi yasa ai a lokacin 'yan arewan suka husata. Don da farko ba a gane ba, an yi wajen wata 6 ba a gane ba. To sai da Ironsi ya fara mulki, sai ta kirkiro decrees marasa daɗin ji, su unification decree ɗin nan. Su
Cewa an rushe duka yankuna.
Federalism, za a koma unitary, kamar yadda su soja suka saba, from commander A maida Najeriya haka nan.
Haka.
To yana da implication da yawa. Sai mutanenmu suka ɗago, wato kuna cewa shi ɗan arewa da a lokacin bai da ilimi, da highest education da muke kuri da shi a arewa secondary education, kila masu digirin kila ba su fi shida ba.
Gaba ɗaya.
Duk faɗin arewan nan. To kuna nufin aka haɗa abubuwan nan, Yamur zai iya zuwa arewa ya aiki?
Bayarabe zai iya. To muwa muke da shi da zai je can ya aiki?
Oh,
Ko ma mun tura, at what level za mu tura su?
Ai. So akwai kwara a ciki.
Musamman dama abin da ake ta cewa dalilin kashe su Sardaunan kenan, don a samu, tunda ita Arewa ta yi bakin jini tun lokacin Bature, saboda ana ganin Turawa sun fi son 'yan Arewa, sun ɗaure mana gindi. Ko wajen geography kan lura, Arewan ta haɗe kowa da sauransu. Sannan kuma wajen mulki ba su taɓa mana yanayin mulkin mu ba, sun ban mu da sarakunan mu, sarakuna na da 'yan sanda, suna da gidan prison, gidan yari da sauransu. So sun ɗora ne kawai, ba wai sun kirkiro wani abu ba ne. Sai aka ga duk irin waɗannan abubuwan.
Amma dai shi Ironsi baya cikin juyin mulkin, ko yana ciki?
To shi ba
Akwai tantama akan
Wasu sun ce bai ciki, wasu sun ce a'a, yana ciki, iyaka an ce ya je ya laɓe ne a wani wuri.
Tun da bai hukunta kowa ba.
To kaga abubuwan da suka biyo baya shine zai sa kuma kai tunanin yana kila yana ciki. An kamo su Chukwuma ya succeeding, an kawo shi daga Kaduna, to an kai su Lagos, kawai sai ya sa su cikin prison. Ba maganan irin court martial kun yi ku zo ku abin nan, babu. Aka je aka sa su a prison, bugu da ƙari kuma sai ana biyan su salarin su.
Akwai
Yawa kuma da ya zo ya fara mulki, special advisors motsa wajen guda biyar zuwa shida duk Iyamurai ne yan uwan shi. To da sauransu. To kaga ba a mulki haka.
To amma akwai babban general, inspector general, shi dan Arewa ne a lokacin, Kam Salim.
Kam Salam, Kam Salam dan Arewa ne. To ai a lokacin kusan in terms of gathering intelligence da sauransu, 'yan sanda sun fi tasiri a area, amma daga baya da sojojin suka soma mulki da kansu, sai suka yi ta degrading al'amuran 'yan sanda, suka yi nasu DMI mai da sauransu. To domin kaga aiko a kuɗin Murtala, ai wannan MD Yusuf shi ya yi tasiri. Duk yawancin kowa ya je ya laɓe, shi ya ta ƙoƙarin ya san shi mai ke faruwa, mai ake ciki. Ai ko Obasanjo ya ce da shi suka yi magana a inda shi ya je ya ɓoye.
Shi bai ɓoye ba.
A to ai ka san basaraken Arewa.
Gaskiya ne, so gaskiya ne, haka ne. To ranka daɗe, bari mu ɗan numfasa mu je hutun rabin lokaci, don muka dawo mu kalli wasu ɓangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗaya daga cikin dattawan Arewa kuma Turakin Kagara, Alhaji Ahmad Adamu Kagara, wanda muke duba Najeriya a shekaru 65 da samun 'yancin kai. Za mu numfasa mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Alhaji Ahmad Adamu Kagara, Turakin Kagara, kuma ɗaya daga cikin dattawan Arewa, sannan tsohon ma'aikacin gwamnati a Najeriya. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To mun koro tarihi sosai, kana ta fito da abubuwa wanda na tabbata masu kallon mu suna biye da mu, kuma mu ire-ire na matasa na tabbata muna karuwa Sosai da yanayin abubuwan da suka faru jiya da yau. Mun tsaya a gwamnatin Shagari.
Na'am.
Bayan Shagari ya tafi, sojoji sun karɓi mulki, kuma kafin Obasanjo ya dawo a 1999 ɗin nan. So mu kalli wannan da yake su Babangida duka 'yan jihar kude ta Niger, so watakila akwai abubuwan da ba a sani ba sosai da za ka fito mana da su.
Eh to, shi kasan duk wanda ya shiga soja, gaskiyan magana, wannan kakin shi da nature of the nature na aikinsu, yanayin aikinsu da yadda suke abu, da wuya ka ga a ce al'umma gaba ɗaya sun san. Of course, tun da daga barikinsu, office,
Ba ka sanin dai cikakken.
Yawa, ba sa mixing sosai. Don kaga kamar ni daga baya baya ina form 3 ne, ina jin form 2, na san cewa akwai wani Major Ibrahim Yana teacher a NDA, dan Naija ne.
Babangida.
Duk lokacin ni ban sani ba, don makarantar mu is hannun riga ne da NDA a Kaduna, Sardauna Memorial College. So sai daga baya, sai da suka zama manya, Abin nan.
sannan sannan aka fara sanin su. Lokacin kila ya kai Colonel Babangida.
Yawa, da sauransu. Ko ma zan ce lokacin da ya hau kan karagar mulki. Yawa, don da yawa a nan da yake bayan ƙara digiri da ƙara NYSC, na dawo gida Niger State, na fara aiki, yawa, as an admin officer. Yawa, to a nan ne na ƙara sanin shi da jin labarin shi da yanayin shi.
Na gane. Amma an ce ya taka rawa a takile ko daƙile juyin mulkin nan na Dimka a wancan lokaci, kamar nan ne sunansa ya fara.
Idan sunan shi ya fara fitowa sosai da inganci da ɗaukaka sosai, domin gasan Murtala shugaba ne mai kwarjini da farin jini, mara tsoro. So kashe shi ya yi ma mutane zafi. Sai ka ce aka ce wani ya je ya tabbatar wanda ya aikata wannan mummunan abu an kamo shi.
Babban aiki ne.
Kuma zuwan shi na farko ya je, ko pistol din shi, sabin pistol bai ba.
Babu. Amma saboda abokin yawa, an ce abokinsa ne.
sun shaƙu da Dimka a Kaduna. Don lokacin yana Kaduna, Dimka ma na Kaduna. Lokacin Facebook ɗin duka ina jin suna Kaduna ne.
Na gane.
Sai ya je wannan, ya faɗi da kanshi a sabon littafin da ya yi kwanan da ya ce ya so ya exploiting training da aka ba su na soja, wato inda za su yi exploiting friendship. Sai je Dimkan, aka ce yana gidan sama a buge da mashin, ya hango
Babangida, amma ba haɗari a irin wannan
Akwai mana, tun da har ya nuna mai abin nan, har shi IBB yanda ya rubuta ce, to Dimka, in ka kashe ni fa komi, kai abokina ne, ka san matana da 'ya'yana.
Sai ka kula da su.
Ka kula da su. Ina jin to wannan sai softening Dimka, sai ya zo suka yi magana, inda yake cewa a littafin shi, kai Dimka, me yasa kai haka? Muna tare baka gaya mani ba, da sauransu, duk dai irin wannan ne. Sai ce to kar ka damu, zan koma wajen manya su TY Danjuma sai in gaya masu gashi na same ka, mun tattauna, kuma you are ready.
Haka Ya miƙa wuya.
Ka miƙa wuya da sauransu. To da ya je, Danjuma bai ji daɗi ba, kai cewa muka Ka kamo shi ko ta halin
Oh, ka kama shi. Amma babu kayan yaƙi, ta ina za a
To shi ne sai Babangida ya koma.
Da armoured kuma yanzu wannan kuma.
Ya je Ikeja cantonment din su, ya dama tanks can ya ajiye su. Shine kuma commander na armoured dama, duk tankin Najeriya na ƙarƙashin shi ne. So ya yi mobilizing kenan, ya zo, sun ce an ɗan yi wuta kaɗan kaɗan don sojoji da ɗan dama sun rasa rayukansu a wajen.
Ayya, kafin Dimka ɗin ya samu ya tsere. To har sai daga baya lokacin nan da aka kama su, ko da yake akwai wani tsari da sojoji suke a lokacin, idan za a kashe sojoji ko wasu barayi, to za a gayyaci al'umma duka su je kallo.
Eh, ƙwarai.
Na duka a lokacin kana iya tuna?
Eh, zan tuna da yawan da ke faruwa a Niger. Don lokacin da 'yan fashi suka dame mu. Na tuna gwamnanmu na lokacin nan, Colonel David Mark.
David Mark.
Aka kamo 'yan manza, aka ba su hukuncin Kisa.
kisa.
Kan ce an gari su je Akwai labarin da aka ce yakan ce ma sojojin, "Kar ku fara harbi inda mutum zai mutu straight, gaban zuciya ko wani wuri, ku fasa mai kauri ko wani abu."
su je su yi kallo. Ai, To duk mutane na kallo.
Zai ihu, zai abin kaga a tunanin shi wannan zai discouraging mutane.
Eh, wanda ma
su ga abin nan ba daɗi fa.
Gaskiya.
Ka je sata a kamo ka, kuma ga irin kisan da za a yi maka. To wannan muna iya tunawa a Niger ne, amma wanda ake a can Lagos.
Eh, to kaman kisan su Dinka bayan an kama su, wannan na ga ya shahara sosai.
Eh, wannan to wanda muka gani dan reel da kuke bara a talabijin da wanda muka zo muka karanta a littafai daga baya, abin da muka sani kenan.
Na gaskiya ne. To mu dawo, ko da yake muna ta matsowa dai saboda ma yanayin lokaci, bari mu dawo jamhuriya ta uku ɗin ta wato Olusegun Obasanjo. Ko kuma mun tsallake ma na Abiola a baya, da na so mu duba zaɓen Abiola.
Ka tsallake ma Buhari.
Eh, na tsallake Buhari. Eh, mun tsallake Buhari. To Buhari da ya juya Shagari ya zo da tsari na yaƙi da rashin ɗa'a. To amma duk da haka kuma bai kai labari ba.
Eh, shi wannan nasu internal power play ne na sojojin.
To, a cikin gida.
Abin da ni na lura, kamar sojojin nan kowa na da sun ja layi, suna da ɗan camp nasu a yadda na lura kenan. Don da ya zo da zafin nan da shi da Idiagbon, yana so a samu ci gaba, a kawo canji da ƙarfin tsiya da sauransu. To duka institutions din ina ganin yana lalle su ya ga inda abubuwa ba su tafiya daidai. Ina ganin inda ya zo leƙa soja, armed forces, ya fara leke, to nan ne ina ji bai ji ta da daɗi ba.
Na'am. To an ce dai su baban gidan su suka kawo shi kan power, shi Buhari, kuma su suka dai juya shi.
To haka ne, babu shakka, don kasan ai ana ma shi babban yana ma IBB cewa da kowane ko da kai ciki.
Da shi ciki ta.
Cewa ya yi mastering art na abubuwa, amma ko haka din ne ko ba haka ba ne, bisa gaskiya coup bai zama successful ba tare da cooperation na armored corps ba. In ka lura, tun yana colonel ya zama member na Supreme Military Council na lokacin su, saboda position din shi as the commander of the armored corps ne dole.
Wannan su ne masu kula da shugaban kasan ma gaba ɗaya, su armored.
A Brigade of Guard.
Oho, to. Oho, Brigade of Guard ne kuma waɗancan.
Sai dai ka san a kowane formation na sojoji kusan akan ɗebo wing wing. Armored za a ɗebo a sulka, za a ɗebo a artillery, za a ɗebo wannan military police, su ne suka yi forming abin nan.
To amma ku 'yan Naija, a lokacin da shi Janar Babangida ya zama shugaban ƙasa, kun ji kun yi kamar alfahari da kasancewarsa.
Ni dai especially ni daga Kagara, in dan ce maka mulkin General Ibrahim Badamasi ba ban more ba, na yi karya. Don na farko dai, the highest political office da za mu yi hoping for ya ba mu, don deputy governor na Niger State ɗan Kagara ne, Jibo Garba. Wani gari Fando gari, so dai Kagaran ne abin nan, albarkacin shi muka samu. Ko ni ɗin nan bari na state na koma INEC, NEC a lokacin. Lokacin Professor mulkin shi ne. Don wanda ya ba secretary na commission din shi ya jawo ne ya ce, "Zo mu je ka taya na aiki a Lagos." Gladly na bi shi. So kaga irin waɗannan za mu ce an amfana sosai. Kuma ka gani kaɗai na nake da masaniya, akwai kila akwai dubbai.
Eh, kuma haka, kana faɗin kanka ne ma.
Yawwa, kila akwai dubbai wanda a dalilin mulkin shi rayuwar su ya canza for the better.
Eh, gaskiya ne. Akwai wani abu da aka ce ya faru wanda har shi kansa ya ce baya jin daɗi, na samun Mamman Batsa A cikin zargi ko zargi ne ko sharri, wasu suka ce har aka kai gama an yanke masa hukuncin kisa, har kuma an kashe shi, alhali abokai ne tare suka taso.
Eh to, gaskiya a nan zan ce maka sha'ani ne na wannan ƙasan. Wato anything da yake political in nature a wannan ƙasan yana da matsala.
No.
Don in kai mai yawan karanta littafan da sojojin nan ke wallafawa ne da wasu waɗanda suka san su, don akwai littafai da yawa.
Sosai Sosai.
Yawa. Wasu suna cewa ya yi coup, an kama shi, kuma an yanke masa hukunci. Balantana a lokacin coup ɗin farko na kashe Murtala, ka san wanda suka fi shan wuta su ne 'yan Benue Plateau.
Eh, gaskiya ne.
Yawa. To sai aka ce to irin wannan
Su Bisalla, su shi Dimka, su
irin wannan in ya nuna son kai nashi ba abin nan ba, kila a zarge shi a ce wato rai rai ne, amma
Oho, to na gane, wato wannan dan jihar ka ne.
Yawa.
Shi yasa ba za a kashe shi ba.
To wasu kuma suna cewa a'a, dama tun da suka taso ta kunnen doki suke a komi.
Suna gasa.
Well, na yi aboki wanda yake haka muke kunnen doki, amma ba in a negative way ba. Ni da Gwamna Kure, the same secondary school, the same everything. Amma tun Wato gashi dai muna rivalry, amma ba na enmity ba.
Ba gasa kuke. Na gane, na gane.
Nawa ka samu a wannan takardar, nawa ka samu a wannan, kai na buge ka a wannan gasa, irin wannan.
To, na gane. Kamar su ma ana tunanin a hakan suka taso.
Ai haka suka taso din, tunda abokanai ne, har suna aka ce suna sa rigan juna, ɗaya yi ma ɗaya abokin ango da sauransu.
Haka ne. Gaskiya ne.
To wasu suka ce saboda irin wannan abin nan, shi ba tsafa zai bari ba, shi ma zai so ya zama shugaban kasa, so yana iya yin komai.
Ah, to.
To kaga it all depends, sanin gaibu sai Allah kawai.
Allah, gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Sanin gaibu sai Allah. So sha'anin mulki ne, abu ne mai wuya.
Gaskiya ne. To mu je jamhuriya ta uku.
To.
Lokacin ne ma zan ce mun fara tasowa, mun fara wayo, aka yi yaƙin neman zaɓe na Abiola da kuma wato ko mu ce Bashir Tofa, tunda su ne dai manya da suka shiga zaɓen. Akwai su Adamu Ciroma, su Shehu Yar'Adua, waɗanda duka daga baya aka cire su a cikin takarar, tunda jam'iyyun ma duka biyu ne. Kamar menene za a ce ya ja hankalin Babangida, ko yake ganin ai wannan karan ya kamata kawai a ɗauko irin tsarin Amurka ne, a yi democratic da kuma Republican?
Ka san wato shi Janar Babangida, Allah ya yi shi soja ne, amma kuma yana da high IQ, is very intelligent. So kuma yana da sanin abubuwan da ke gudana a duniya da yanayin yadda al'umma ke tafiyar da al'amuransu.
Na gane.
Ya yi political program na shi quite alright. A lokacin muna NEC mun yi rajistarin parties da sauransu duka, abin nan, amma daga baya, ko with benefit of hindsight ne, sai ga waɗanda za su shigo siyasa su zama su ne za su
mamaye, Ba mutane-
sai ya ga his own judgment ba su dace ba. Kamar za a koma gidan jiya ne. In yana da wani motive mu ba mu sani ba, amma rashin dacewansu ne da ya gani.
Shi yasa ya ta hana su Shehu.
Yawwa, ya kirkiro wannan cewa young breed da sauransu, su old breed aka kawar da su. Yawwa. Lokacin har ya kawo ko extension of tenure nashi ne by some 1 or 2 years hakan nan. To da sauransu. Zan ce yana da ilimi da sanin abin da ya kamata ƙasar nan ta samu wanda zai amfane ta.
Na'am, na'am, gaskiya.
Shi sa ya yi tunanin su two party system irin na America, democratic system irin na America, separation of powers irin na America da sauransu. To kaga a nan, tunda ba mu da wani alternative view ko information, sai mu ce ya yi da kyakkyawan Sai dai mai biyo baya kuma.
nufi. Gaskiya ne. To amma wasu na ganin shi ya so a ce Bashir Tofa, wanda ake ganin kama abokinsa ne kuma dan arewa, shi ya ci zaɓen, amma kuma unfortunately sai shi Abiola ya lashe zaɓen?
Ni a gani na, in kana tambaya na ra'ayin ne da nake zaune nan, zan ce maka su a lokacin suna tsaka mai wuya ne.
Ra'ayinka.
Kowa ma ya ci zaɓen nan, tun da ka san General Abacha was very very loyal to General Babangida. So many coup ba don shi ba da aka yi da kila Babangida bai kai labari, particularly coup ɗin Gideon Orkar da sauransu.
Haka ne.
To ya taimaka da taimako irin waɗannan ya da so ana cewa akwai fahimta tsakanin two generals ya bibi da Abacha da sauransu.
Babangida, haka ne, gaskiya ne,
Daɗa da gaske ne ba da gaske ba ne, sanin gaibu sai Allah.
Sai Allah.
Amma kaga an yi interim gwamnati, Abacha ya zo ciki, a da Babangida ta tafi ya bar shi Minister of Defense, chairman Joint Staff da sauransu. Ba a daɗe ba Abacha kawai ya kori Shonekan.
Suka juya Shonekan,
Ba a daɗe ba kawai ya amshe mulkin, ya ce ni ne yanzu shugaban ƙasa. So sai ana ganin
Kamar an share masa hanya ne ma don ya zama.
Yauwa, a ce ana ganin bayan da za a yi shi IBB ya wuce ya bar Abacha, a ce wani abu irin wanda ya faru bai faru ba. Da ya share da shi ne su je can.
Na gane.
To kuma a lokacin mu da muka ɗan yi karatu nan, sai muka ga cewa tafiya da Abacha a wancan lokacin ba zai yiwu ba. Dalili don Abacha ya zama entrenched, yana da yara yadda ake IBB boys, daga bayan samu Abacha boys a soja. So kaga in aka ce shi ma ya tafi, ta ce to all this loyalty da ya yi, Me ranar shi?
Haka ne.
Bai amfana ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawa.
To da yake lokaci ya fara hararan mu, zan so a gurguje mu sauko mu kalli yanda wannan jamhuriya ta huɗu ta zo ta kawo Obasanjo, Yar'Adua, Jonathan, har mu kalli Buhari, yanzu ga shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Na ji ma gwamnati sa ta ba da sanarwa cewa ba za ta shirya, ba za ta yi bukukuwa kamar yadda aka saba na wato na gani na faɗa ba. In muka haɗe su duka, me za ka ce a game da yadda yanayin tattalin arziki, tsaro da ci gaban ita kanta dimokuraɗiyyar da sauransu?
Wato duk dai abin da ake kira a siyasance, ko na mulkin sojan ne ko na farar hulan ne, duka is about interest. Ai kaga su lokacin da suka tsaida ko kuma program ɗinsu ya kai ga lokacin da za a mai da mulki da farar hula, ai nemo nasu suka yi. Obasanjo nasu ne.
Gaskiya.
General ne in the Nigerian Army da sauransu.
nasu ne, gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Kawai sai suka ga nan ya fi sauƙi, wanda babu wani underground abin da zai yi wanda ba mu sani
Su sun yarda da tarbiyyar su ta gidan soja.
na Sojoji da komi. Kuma kasan suna da dai loyalist nasu, ba abin da ba zai shammace su ba yi maka na basakwace, ba zai yi wani abu da zai ba su mamaki ba. Zo ba su mulki, amma interest din, they have an entrenched interest a waye zai zo.
Zai zama.
Sai suka samu nashi, ya zo ya gama. Shi kuma dole ya fara tunanin in na tafi waye dace da kasan da wasu interest namu da muke son a protecting da sauransu.
Wa zai ci gaba?
Yawwa. Sannan kuma kamar ni ina gani ma kamar saka ma rashin General Shehu Musa Yar'Adua ne, sai ya ɗauko ƙanin shi.
Oh, gaskiya.
Yes, tun da kaga ai Yar'Adua
Shi ne mataimakinsa a lokacin ma.
su Suka kawo Murtala ya abin, kuma ya yi yaƙi da sauransu dai a ƙarƙashin Murtala, aka zo da Murtala da sauransu, sai Allah ya sa ya mutu.
Gaskiya ne sosai. Allah sarki, ƙwarai.
Sai ina gani ai ya kamata
A ɗauko ƙaninsa.
Kaninsa aka ba shi. Shi kuma Allah ya nashi rashin lafiya, Allah ya ɗauki abin shi. Sai Jonathan ya yi.
Jonathan ya zo, ƙwarai.
Shi kuma ya yi, ina jin arewa sun suka juya mai baya kenan ba, Aka yi zaɓe, bai ci ba.
Gaskiya za a ce haka. Buhari
Buhari ya ci. Shi kuma to kaga General Buhari Ko da za ka kwantar da ni nan ne ka samun wuka a wuya, ni na san Buhari ma'aikaci ne. Buhari ya bambanta da kowa, domin ni inda nake gane ma'aikaci, wanda ba ruwan shi da abin da ba hakkin shi ba. Buhari bai taba kuɗin kowa. Buhari ba abin da za ka kawo mashi ka ruɗe shi na son abin duniya.
Kusan kowa ya yarda da ma
Mulki ne dai kawai irin na Najeriya da ba gaskiyan ake so ba, shine bai iya ba. Don ai da ya zo dukanmu nan, kowa wanda ya ce maka bai yi kamfen ma Janar Buhari ba, to ba cikakken ɗan arewa ba, don mun sa abubuwa su daidai yadda ya zo na farin da sauransu.
Kowa ya sa buri Wato bai ɗauko tsarin da Najeriya take kai shi ma ya ɗora
Da ya bi su, ka gane, mu je zuwa.
Eh, to da
To sai ya so ya yi irin wannan gyaran, sai aka nuna mai ina waɗanda ma ya ba aiki su tashi, sai suka zama su ne the worst.
Da cin amana kuma, gaskiya ne ƙwarai kuwa. Kai. To ga lokaci ya harare mu, mun kusa da na so mu faɗaɗa a kan shi Asiwaju da manufofinsa da yadda ya zo da zarge-zargen fifita kudanci, musamman yankinsa na Yarbawa, ga kuma wa'adi na gaba da yake nema, ga kuma su Atiku da yadda ma Jonathan ake tunanin zai sake dawowa da makamantansu, amma kuma lokacin ya mana halinsa. Zan so ka sake ba mu wani lokacin mu sake gayyato ka.
Insha Allah muna tare, muna tare. Political science na karanta, kuma na yi masters administration, don haka duk abubuwan da ke faruwa daidai gwargwado muna da masaniya kuma muna da namu ra'ayi.
farfajiyar siyasa, To na to muna godiya ƙwarai da gaske, kuma za mu so mu sake dawo da kai don mu duba wasu ɓangarori ta yadda masu tasowa a baya za su ɗauki izina da kuma darussa da yawa.
Insha Allah, a duk lokacin da ka neme ni
To madalla, madalla.
Zan tabbatar da cewa ko me nake na ajiye.
To masha Allah, to muna godiya ƙwarai. To masu kallon mu, Bahaushe da yakan ce laifin daɗi karewa, don haka lokacin ya kuma yi mana halinsa, don haka dole mu dakata mu kuma gintse shirin a daidai wannan gaba. To a madadin bakon namu, wato Alhaji Ahmad Adamu Kagara, ɗaya daga cikin dattawan Arewa kuma Turakin Kagara, wanda muka duba wannan shekaru 65 na Najeriya, duk da dai ba mu dire ba, amma ya mana alkawari za mu dora insha Allah daga inda muka tsaya. To a madadin duka ma ma'aikatan Kaftan, muna sake taya 'yan Najeriya murna wannan rana ta 'yancin kai, wato na cikar Najeriya shekaru 65. To a madadin Mr. Suleiman da tawagarsa wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo da kuma Aisha suka sada mu da ku, a madadin a Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya.